أما بعد، فأحييكم بتحية إسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddari saduwarmu a wannan yini, a wannan mako, a kuma wannan farfajiya. Har wa yau muna cikin watan Sha'aban. Sauran makonni 2 kaɗai suka rage mana mu riski watan Ramalana in Allah ya so. Saboda haka mu ƙara zage dantse, mu zauna cikin shirin fuskantar wata mai alfarma da fatan yawaita ibada a ciki. Muna fata Allah ya taimake mu. A taƙaice, taken huɗuban yau na magana akan abincin wanda ke cikin kabari. Wanda ke raye yana numfashi zai iya tafiya dukkanin inda yake so ya je, ya sai abin da yake so ya ci, ya sai abin da yake so ya sha. To shi wanda aka saka shi a cikin rami, aka bi shi da ƙasa, aka birne, shin menene abincin shi? Ko shi baya buƙatan abinci? Shin ya yi wa Allah laifi ne aka yi shi wannan wurin? Mu kuma Allah ya fi son mu ne ya sa ya bar mu a raye? Shin inda ya je mu ba za mu je ba? Wani irin shiri ne ya yi kafin ya je wannan wurin? Mu da muke numfashi muke raye, wani irin shiri muke yi kafin mu je wannan wurin? Wallahi wannan amsa ko kuma wa'innan tambayoyi mu shirya amsoshinsu. Kuma tun kana numfashi za ka shirya amsan wa'innan tambayoyi, kamar masu sauƙi, kamar masu wahala. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa litanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ya ku masu imani, ku tsoraci Allah, kuma kowace rai ta yi dubi, shin me ta tanadawa gobe? Wani irin gobe kenan? Ranar tashin kiyama ake magana. Kuma kiyama tana farawa ne yayin da aka zara numfashin mutum, da an zara shi lokacin kiyama ta tsaya mashi. Rayuwa sun kasu kashi-kashi. Rayuwa ta farko, rayuwar da mutum ke yi a cikin mahaifiyar shi. Yayin da ya kai wata 4, za a turo mala'ika ya hura masa rai, ya rubuta abubuwa guda huɗu: littafin arzikin shi, littafin ajalin shi, irin aikin da zai yi, makoman shi, ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne. Muna fata Allah ya sa mu dace alkhairi. To tun a cikin mahaifiyar mutum zai fara wannan numfashin yayin da yake wata 4. Bayan an haifo shi kuma sai ya taho irin wannan duniya tamu, ya fara gwagwarmaya a cikin wannan duniya. Bayan kuma ya kammala, sai Allah ya turo mala'ika sai ya zara wannan ran, kuma sai a sa shi a cikin kabari, sai ya koma hayatul barzaqiyya, rayuwa wacce ake ta jiran mene? Yaushe ne tashin kiyama? Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Gaba gare su akwai madakata, akwai wurin jira, yaushe ne ranar tashin kiyama? Kuma kowa daga cikin mu na jiran wannan lokaci. Da fatan Allah ya samu dace alkhairi. Bayan an yi busa na ƙarshe, sa'annan sai a tayar da dukkanin wanda yake cikin wannan rami, kowa sai ya tashi. Allah ya samu dace alkhairi. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyaraw a'malahum. Bayan kowa ya fito daga inda yake, kowa zai watsu, kowa kawai yana fuskantar ina ne, ina ne, ina zai samu mafita. Amma a wannan yini kowa ta kanshi yake. Al-yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Dan uwa yana gudun dan uwan shi, tsakanin ƴaƴa da iyaye kowa na gudun ɗaya, tsakanin miji da mata kowa na gudun ɗan uwan shi. Ba maganan abota a wannan yinin, ba maganan dangantaka, kowa kawai ta kan shi yake yi. Sha'anin gaban mutum ya ishe shi. To wancan yinin kenan. Kafin wancan yinin kuma kwanciyan kabari. Saboda haka a takaicen takaita, manzo sallallahu alaihi wasallam ya takaita mana tun kafin lokacin, sai kawo nau'in abinci guda uku ga wanda yake kwanciyan kabari. Yace: idza mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalath. Da zaran mutum ya bar wannan duniya, an zara numfashin shi, hanyoyin da yake samun lada sun katse, sun yanke, sai ɗayan hanyoyi guda uku. Abu na farko, Sadaqatin jariya, ya zamanto ya kafa ya raka ainihin sadaka, ko kuma ya kafa gidauniya da take wanzuwa, tana wanzuwa, tana wanzuwa, tana wanzuwa, ana amfani da ita. Sanadiyan wannan zai rinka samun lada yayin da yake cikin kabarinsa. Wannan sadaka ɗin ta iya yiwuwa ka gina bishiya, ai ka shuka bishiya, ko kuma ka gina gida, ka ce to wannan gidan na marayu ne, ko kuma mutum ya haƙa rijiya ya ce ina son wannan rijiya a rinka shan ruwan cikin wannan rijiya, yayin da Allah ya amshi numfashi na a rinka samun lada ƙarƙashin wannan rijiya da ake amfani da ita. Wannan bishiya kuma ana zama ƙarƙashinta ana shan inuwa, ana kuma samun ‘'ya'yanta ana amfani da su ƙarƙashin wannan, ina samun lada a cikin wannan. Ko kuma a'a, ya gina gida na marayu na kulawa da yaran da iyayen suka rasu, ana kulawa da su, yana samun wannan lada yayin da yake kwance. Ko kuma ya gina makaranta wurin karantar da ilimi, ko kuma ya gina masallaci kamar wannan, ana amfani da shi, lada yana zuwa wannan kabarin nashi. Saboda haka sadakatin jariya, kamar wani babban malami da Allah ya mai tagomashi tun yana raye ya gina waɗansu gine-gine, akwai makarantu da ya gina da kuma tsangaya wurin yin wa'azi. Ya ce dukkanin waɗannan ba su daga cikin kayan gado, baya so a sa ɗaya daga cikin 'ya'yan shi wanda ya haifa ko cikin ba da shawara ma baya so a sa su. Ya ce wannan kayan Allah ne. Shi ma da kanshi yayin da yake raye shi ma ɗalibi ne a wannan makarantar, daga cikin ɗaliban makaranta din. Yayin da ko Allah mai wafati aka cika mishi wannan alƙawari nashi, ‘'ya'yan shi ba su da haƙƙi a cikin wannan, domin ya riga ya ambata ɓaro-ɓaro, kowa ya ji kuma ya rubuta a rubuce. Wannan shine waƙafi. Idan mutum ya ba da wannan waƙafin, to bai halatta kuma daga baya a zo a ɗauki wani daga cikin sashin wannan a baiwa 'ya'yan shi ba, ko kuma a baiwa magadan shi ba. Amma idan wasiya ce ya bari, to za a duba a ga wannan wasiya idan ta haura 1/3 za a rage, amma in bata haura haka ba to za a wanzar da wannan wasiya ɗin. Da fatan Allah ya sa mu dace da alkhairi. Saboda haka abu na farko, sadakatin jariya, ya zamanto ka kafa gidauniya da za a rinka yin amfani da ita, inda ko da bayan ranka za ka ci gaba da wani samun wannan lada ɗin. Abu na biyu, au ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma wani ilimi wanda mutum ya karantar yayin da yake raye, ana amfani da wannan ilimin. Kowane irin ilimi, ba sai lallai ilimin addinin musulunci ba, ilimi ilimi ne, ilimin kiwon lafiya, ilimin ƙere-ƙere, ilimin koyon sana'a, dukkanin ilimi sunan shi ilimi, domin Allah yake cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ku yi karatu da sunan Ubangijinku wanda ya halatta, ko kuma kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Saboda haka kowane irin karatu, amma mene da sharaɗin bi ismi rabbika, da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Saboda haka ilimi kowane irin ilimi ne. Saboda haka mutum sai karantar da ilimi yayin da yake raye, kuma bayan rasuwan shi ana amfani da wannan ilimin, yana samun lada ko yana cikin kabari. Hanya ta biyu kenan. Ta uku, aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma ɗa nagari da yake yi masa addu'a. Kafin ka samu ɗa nagari sai ka yi tarbiyya mai kyawu, kai ma ka zamanto nagari. Idan ka zamanto nagari, sai ga wannan nagartan ta shafi 'ya'yanka, ta shafi zuriyarka, kuma da irin tarbiyyar da kai musu, sai ga Allah ya taimaka, sai wannan ya zamanto yayi na so a cikin tsatsan mene tarbiyyar, wato ainihin mai zuriyarka, tarbiyyar wannan zuriyar taka. Amma abu na farko ka zamanto nagari, na biyu kuma ka musu tarbiyya. Idan kai wannan, insha Allah za ga wannan yayi na so a cikin tarbiyyarsu. Wa'annan su ne hanyoyin da ake samun lada yayin da mutum ke cikin kabari yana samun abinci. Ya kamata mu faɗakantu, mu awazantu, mu dawo cikin hankulanmu. Kar mutum ya zamanto rayuwar duniya ta ruɗe shi, ya tsammanin cewa abin da yake da shi zai iya bin shi zuwa cikin kabarin shi ne. Wallahi iyakan wannan ana zara numfashin shi kenan, kun yi sallama da wannan abun, ba naka ba ne ba, ya koma hamine haƙƙin magada. In sun ga dama su yi maka addu'a, shikenan abin da za su iya yi maka su ma addu'a. Bayan wannan kuma shikenan ya ƙare, sai in ka yi sa'an gaske cikin bashin da ka bari a biya maka. Amma waɗansu wallahi jayayya ake tsakanin su da wanda yake banka bashi, su ce me yasa baka biya da kanka ba yayin da kake raye. Ya kamata mu dawo cikin hankulanmu tun mutum yana raye ya ma kan shiga ta. Da fatan Allah ya taimake mu ya sa mu dace da alkhairi. Saboda haka wannan shine saƙon huɗuban yau, tanajin da mutum zai yi wa kanshi kafin lokaci ya ƙure mishi. Da zarar an busa wannan ƙaho shikenan lokaci ya riga ya ƙure. Muna fata Allah ya sa mu dace da alkhairi.